Da kun ga wannan, ba zan ce a yi ba, ba zan ce ka a yi ba. In ka dubi tsarin mulki, ya ba da dama idan mutane suka ga buƙatarsu ba za ta biya ba, sai sun fito sun yi zanga-zanga, gwamnati za ta fi jin wannan yaran, ko sai sun fito sun yi yajin aiki sannan gwamnati za ta ji wannan yaran, ko sai sun fito sun faɗi maganganu a jaridu, sun yi open letter to wane, open letter to wane, sannan za a ji. To wannan a musulunci bai ce ai ba, amma kuma in kayi don neman haƙƙinka kuma iya ta nan haƙƙinka zai fito, ba za a ce kuma ka saba musulunci ba, amma ba za ka ce musulunci ya koyar da kai kai haka ba.
A yanzu haka da yi fitaccen malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi mi'ara koma baya dangane da maganganunsa akan haramcin zanga-zanga. Kamar yadda kuka fara sauraron wannan bidiyon, akwai cikakken bidiyon da za mu sa muku a nan gaba, inda shehin malamin ya ce addinin musulunci bai koyar da zanga-zanga ba, amma in har ya zama dole ta wannan hanyar ne shugabanni za su gyara, to ya halatta mutum ya fita domin an karar da shugabanni irin matsalolin da ake fuskanta a ƙasa, kamar yadda za mu sa muku a bidiyon ku kalla a nan gaba. Idan dai ba ku manta ba, Sheikh Malam Aminu Daurawa na daga cikin malaman da ba su koyi bayan a yi zanga-zanga ba, inda ya ce yana nan tare da sauran malamai 'yan uwansa suna bin duk hanyoyin da ya dace domin ganin sun kai saƙonsu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ana cikin wannan yanayin ne wanda yake musu jagoranci domin su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, suka ji kwatsam an kore shi daga kan matsayin shi, saboda kawai ya ce waɗansu suna hana hanyar da za a ga shugaban ƙasa domin a gaya masa matsalolin shi, inda rahoton ya ce Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na daga cikin waɗanda suka yi ƙorafi aka tsige shi. Malam Aminu Daurawa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta inda yake cewa tabbas ya koka dangane da wannan abu da ya ji ya faru na tsige Sanata Ningi, sakamakon ya ce an hana su su ga Bola Ahmed Tinubu domin su gaya masa irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Ga dai cikakken bidiyon Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya ƙarin bayani dangane da zanga-zanga da ake shirin fita a ranar 29 ga wannan wata da muke a ciki.